Kamar kullum dai na ƙin daddara, sai wasu ‘yan uwa su ji sun gaji da ni akan maganar iyali. Su samu an gaji da ni, ni kuma ba don su nake yi ba, don kaina nake da iyalaina a matakin farko. Shi yasa ma duk lokacin da kuma ko da yaushe na karanta sabon littafi da wani malami ya yi, sai na ƙaru, sai na gano kurakurai na. So idan na ga kuskure da ya kamata in gyara ne, sai in ga to dole kuma in shigar da wannan gyara. Shi yasa darasin mu na yau, wanda ƙarasin shi gobe da jibi zan yi wa mata. Mun bana kan tarbiyyar iyali muka yi zama huɗu da su. To gobe da jibi, wato Asabar da Lahadi, shine zaman mu na ƙarshe. To su ma zai shafe su abubuwan. Yanzu wanda mun samu wannan darasin sunan shawara ga ma'aurata, shawara ne ga ma'aurata kan hanyoyin ƙarfafa soyayya, wato hanyar da za su ƙarfafa soyayya su ta man. Wannan bahasin sabo ne, wani babban malami gashi nan, Allama Sheikh Mahmud Shani Al'amuri. Tun da nake karance-karance na a littafin rayuwar iyali, ban ga wanda ya rubuta irin wannan, ya fito da abubuwa da shakali a zamanance da ayoyi, ya haɗa bahasi, yake magana da ma'aurata akan haƙiƙanin matsalarsu, yake ba da shawarwari. To da yake zaman namu na awa 2 ne kamar yadda muka sani, lokacin ba zai isa sosai ba, amma zan ɗauko abin da za mu amfana a gurguje wanda zai taimaka mana wajen wanzuwan soyayya, saboda akwai ansoshi da dama, akwai iskaloli da dama da yakan bujuro wanda ya kawo da hanyar magance su. So da yawa yana faruwa, za ka ga magidanci auren kowane wanda ya aure, a lokacin da ya auren shi, in dai ba irin na mutan da can da za a yi mai auren dole ba, yanzu an daina yi. Shi ya gani yana so, za ka ga wannan shauƙin, wannan tsananin soyayya a lokacin amarci da angwanci, dukansu suna begen wancan. Amma daga baya sai a kai marhalan zagon yawan wannan soyayya ɗin. To sirrin me yake haifar da wancan? Shin soyayya tana mutuwa kamar yadda ya faɗa? Kuma in ta mutu, ya ake a farfaɗo da ita? Menene sabubban da ke sabbaba mutuwar soyayya ta ma'aurata? A tashi daga zaman soyayya da ƙauna da shauƙi da san juna zuwa zaman haƙuri, zaman dole. Yanzu ta zama mun dole a da ita. Zaman 'ya'ya. Idan na kuskuren na rabu da ita, al'umma za ta tsine mu. Shi ma zaman 'ya'ya ne. Yanzu da za a mayar da tarihi ya koma ta koma da, to yanzu da ba za ta zaɓe shi ba. Ana dai zaune zaman ɗaya, kowane abu, duk wani abu wanda ake kira romansi suke faɗi shi da Larabci, ina jin daga Turanci suka ɗauko. To ya ce yanzu ya zagwanye, babu shi, ba wanda ke sha'awar wani. Me ke kawo wannan? So shawarwari ne nukat daban-daban malam ya kawo. Da farko za mu tabarruki da wannan aya ɗin ta Allah ta'ala da yake magana a suratul Rum, aya ta 21, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya halitta muku mataye daga jinsinku na mutane, kuna da wasu abubuwa, sifofi da ɗayan ku yana buƙatar ɗaya, irin wannan ƙirar da hatta ƙira da yanayi, sai ka ga muryar mace daban take da na miji. Lokacin suna ƙanana, ita da ƙaninta, wani lokaci ana nan ana nan sai muryarta ta tsuke, sai nashi ya ne ya buɗe. Ƙaninta ne, amma in aka ji muryar shi an san waye shi. Duk Allah subhanahu ta'ala ya tsara wannan ne saboda ya zama aya. Yace amma ba kowa yake gane wannan ayan ba sai masu tunani. Allah ta'ala ya sanya mataye daga cikin ku litaskunu ilaiha, dan ku samu sakina. Me ma'anar sakina? Shine kololuwan natsuwa. In ka kalli jinjiri lokacin da yake hannun mahaifiyarsa yake shan nono, ba hayaniya, ka san irin natsuwar da yake samu a wajen. Da za ka iya shiga zuciyar shi ka tambaye shi ya kake ji. To kololuwan natsuwa ne, ko da ɗan adam yana buƙatan wannan. To haka ya kamata tsakanin miji da mata a samu irin wannan sakina.
Wannan irin natsuwan lokacin da mushkilolin rayuwa da damuwa suka tunkaro mutum kowane ɓangaren, don wannan magana ya shafi kowanne ne, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Allah subhanahu wata'ala ya ce to iyalan su ne sakina, su ke tushen ba da wannan kwanciyar hankali. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ya sanya mawadda da rahma, ya sanya tsananin ƙauna, ya sanya jin kai. Inna fi zalika laayatin, wannan na nuna ayoyi da yawan gaske, amma ayoyin ba ga kowa da kowa ba ne, qaumin yatafakkaru, ga mutanen da suke yawan tunani, ba wayanda ba su da tunani ba. Na yanko abubuwa na buƙata na gaggawa ne saboda daidai na ta tacewa, na yi ta tacewa in ebo wasu waɗanda na gaggawa, wato kamar emergency cases. Ni kaina na gan su a waje na lapses ɗina, na ga kurakurai a wasu ɓangaren, to sai na so in gyara ni da iyalai na. Dan na gaya muku kullum tsaraba ta na farko darussan iyalin nan, ni da su duk shekara. A yanzu lokacin da nake wata ɗaya ba ma tare, muke jaddada soyayyar mu, to muke gane muhimmancin juna. To a irin nan ne nake gane abubuwa. To nakan tanaji irin wannan littattafan in karanta su karantawa na natsuwa, saboda in gano ina kuskuren suke, saboda rayuwa ce gaba ɗaya. So ya zan yi in gyara a matakin farko? Abu na farko muhimmi da malamin yake cewa mimma yajibu alal azwaj an ya'rifuhu, yana daga abin da ya wajaba miji da mata su sani bi kulli wudu, wannan kuma su san shi sosai a bayyane karara, anna ahabbu ma tuhibbu almar'a. Dole ne namiji ya san wannan musamman, cewa mafi soyuwa abin da mace ke so min zawjiha, daga mijinta, an yu'amilaha bi hubbin wa hanan. Kuma yana da wahala gaskiya a mashkila ta rayuwa, ya dinga mu'amala da ita da soyayya da tausayi, wa ihtiramin, da girmamawa, wa yatawaddadu ilaiha, ko da yaushe dinga nuna ƙaunar da soyayya, wa yuqaddiruha li zatiha, ta fahimci tana da wani irin kima akan kanta, wato ba wata buƙata ce ke sa shi haka nan ba. Ya zama na mu'amalar shi da ita akwai wannan natural ƙauna. Wa fi ma'zalin an ahwa'ihi al-jinsiyyah al-waqtiyyah, ta gane cewa a'a yana son ta akan kanta ko da buƙatar saduwa ko babu. Amma lokacin da ya zama na duk ran da kaga an yi fara'a, an saki fuska, an ɗan yi wani abu, to buƙata ce. Wannan yana haifar da matsaloli sosai, kamar yadda za mu ji. Yake cewa farrajulun lan la yatawaddad li zawjatihi, mijin da baya nuna ƙauna wa matarsa, illa inda ma yuridu mumarasatu jinsi ma'aha, sai lokacin da yake buƙatar saduwa da ita, yadhi'u ajmalu ma fil hayati zawjiyya. To wannan yana ɓata mafi kyan rayuwar iyali, wato yana nufin ɗin abubuwa masu muhimmanci wanda illarsa sai ya shafi 'ya'ya daga baya, zai rusa gidan shi ba tare da ya sani. Allazi huwa al-muwadda, zai rasa ƙauna. Na taɓa faɗa tun darasin farko, in ba ku manta ba, shekara 2002 da muka fara zama a garin nan, a lokacin a ina kuke ce wani Tudun Wada ko sunan wajen Tudun Wada?